من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan safiya ta Litinin, 6 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya, daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wusai a birnin Abuja. A darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma wanda muke gabatar da shi ga iyaye mata, yau insha Allah za mu yi darasi na huɗu. Kafin mu fara karatu akwai tambaya. Mai tambaya ta ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya ya saka da alkhairi, amin. Ta ce, malam, in mutum ya ba da bashi ko kuɗin sun kai nisabin zakka, zai fitar musu da zakka duk da ba sa hannunsa sun yi kamar shekara 3? Na taɓa jin an ce sai an dawo da su, yanzu kuma na ji wani malami ya ce za a fitar. Kuma in kuɗin mutum ba su kai ba, zai iya haɗawa da balu na gold, wanda shi ma in shi kaɗai ne bai isa nisabi ba. To zakkar bashi, idan kana bin bashi, bashi iri uku ne. Akwai bashin da kake da tabbacin za a dawo maka da kayanka. Wannan kai tsaye idan lokacin zakkarka yayi zaka haɗa da shi, kuma zaka fitar masa daga kuɗin hannunka. Duk lokacin da aka dawo maka kuma da kuɗinka sai ka sa a cikin kuɗinka. Akwai bashi na biyu wanda shi kuma kana da tabbacin ba za a dawo maka da shi ba. Zato mafi rinjaye kaso 70 cikin 100 na zato ka san an cinye, ba za a dawo da su ba, to wannan ba a yi musu zakka. Akwai kuma bashin da ƙila wa ƙala ne, ta yi a dawo da shi, ta yi ba za a dawo da shi ba. To shi irin wannan ana haɗa shi a lissafi, amma ba za a ba da zakkarsa ba. Sai a lissafa, sai a rubuta cewa ana bi na ba, ina bin bashi kaza, kuma lokacin zakka yayi, kuma wannan bashin ya isa zakka, kuma ga yadda zakkarsa za ta kama. Wannan rubutun sai ka ajiye, duk ranar da aka dawo maka da bashin sai ka fitar da wannan zakkar. Wannan shine yadda ake fitar da zakkar bashi gwargwadon yadda malamai suka kasafta gida uku. To sannan shi magana gwal da gwal da kuɗi ai duk abu ɗaya ne. Idan mutum yana da kuɗi kuma yana da gwal, in ya tashi zakka duk haɗa su ake yi, domin daman gwal ɗin shine asalin kuɗin. Daga baya ne aka zo aka samu kuɗi na takarda suke wakiltar gwal. To da haka idan mutum yana da wani kaso na kuɗi gwal ne, wani kaso na kuɗi kuɗi ne cash, to wani lokacin zakka ya duka haɗa su ake yi a yi musu zakka, kuma zakkar su iri ɗaya ce, nisabin iri ɗaya ne. Idan sun kai nisabi za a kasa ko nawa ne gida 40 a fitar da kaso ɗaya. Allah ya sa mu dace. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 56 cikin wannan sura mai albarka, suratul anbiya. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahun wa ana ala dhalikum minash shahidin. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 57. Faɗin Allah, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Kuma in ba a manta ba, tarihin Annabi Ibrahim muke yi, tattaunawarsa da shi da mahaifinsa da kuma mutanen garinsu game da sha'anin bauta. Su suna bautar gumaka, shi kuma yana kiransu zuwa ga bautar Ubangiji subhanahu wataala. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Annabi Ibrahim ya ce, to, watallahi na rantse muku da Allah, Wawun ɗin nan ta watallahi ita ce wacce Larabawa suke kiranta da wawul qasmi. Ita tana shiga suna ne na zahiri, duk inda ka ganta sunan da ya biyo bayanta takan yi masa kasra. Kaga a nan a madadin a ce watallaha ko watallahu sai aka ce watallahi, saboda ita ka'idar ta grammatically haka take. Idan ta zo sunan na zahiri zai biyo bayanta kuma za ta yi masa kasra, to ana kiranta da wawul qasmi. Ana amfani da ita ne a Larabci don rantsuwa. Tana da ƴan uwa, tana da ta'un, tana da wawun, nan ita ta'un ce watallahi. To kuma za a iya cewa wallahi, an gane ko? Babu abin nan ɗin, babu ta'un ɗin. A nan ta'un ce kai, tallahi, akwai kuma wawun. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi, kaga su a can ba su ce tallahi ba. Sannan kuma akwai ba'un billahi, da haka waɗannan su ake kira da huruful qasmi, ko ka ce wallahi, ko ka ce tallahi, ko ka ce billahi. Da haka dai a nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya rantse. To kenan wannan ya nuna rantsuwa ana yin ta ne da sunan Allah, domin wallahi Allahu din sunan Allah ne, tallahi Allahu din sunan Allah ne, billahi Allahu din ma sunan Allah ne. Ko ka ce wa rabbil ka'aba, ko tarabbil ka'aba, ko bi rabbil ka'aba, duk ana faɗa. Ba a rantsewa da sunan kowa sai sunan Allah. Idan mutum zai yi rantsuwa to da Allah yake rantsewa. Idan ku ka rantse da sunan wani ba Allah ba to kai karamar shirka. Bai kai a ce ka bar musulunci ba, amma dai ka aikata shirka. Shi yasa manzo Allah ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka, kuma man halafa bi ghairi llahi falyaqul la ilaha illa Allah. Duk wanda ya rantse da sunan wani Allah, ko da bisa mantuwa ne, idan ya tuna to yayi maza ya kalmar shahada dan ya jaddada imaninsa. Za ku ga mutane suna rantsuwa da abubuwa da yawa. Wani ya ce na rantse da aradu, wani ya ce na rantse da kwaran kwatsa, kai wani ma ya ce na rantse da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Cewa ba za ka rantse da Annabi ba baya nuna ka rage wa Annabi matsayi. A'a, yadda ba a sallah ga Annabi to haka ba a rantsuwa ga Annabi, domin da sallar da rantsuwar duk ibada ce, ita kuma ibada haƙƙin Allah ne. Kuma yadda baka yi sallah ga Annabi ba, ba a ce ka rage masa matsayi ba, haka dan baka rantse da shi ba, ba za a ce ka rage masa matsayi ba, sallallahu alaihi wasallam. Bal shi ya hana ma a rantsuwa da wani in ba Allah ba. Larabawa sun kasance suna rantsewa da iyayensu. Mutum sai ya ce na rantse da babana, na rantse da kakana, na rantse da kabarin wane. Sayyidina Umar ya ce wata rana muna tafiya sai zan yi rantsuwa kawai sai na ce wa abi, na rantse da babana. To sai manzo Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Daga yanzu duk wanda zai rantse daga cikin ku, ko ya rantse da Allah ko ya ja bakin sa ya shiru. Da haka ba a rantsuwa da wani Allah. Rantsuwa ibada ce, haƙƙi ne na Allah. Yin rantsuwa da wani Allah shirka ne, ɗaukar haƙƙin Allah ne a ba wani. To shi ku Annabi Ibrahim shugaban masu tauhidi ne, da aka shi ya rantse da Allah, ya ce watallahi na rantse da Allah, la akidanna asnamakum, sai na kullawa gumakan naku wani kullallen al'amari. Akidan daga alkaidu ne, daga kada yakidu kaidan. Duk wani abu da ka shirya a Larabci akan ce kayi kaidi, ma'ana kayi wani tanadi, sawa'an mai kyau ne ko mara kyau ne. To abin da ya faru har Annabi Ibrahim yayi wannan rantsuwa, kamar yadda ruwaya ta zo daga Imam Suddi, ya ce lamma iqtaraba waqtu dhalika al-eid, shi mutanen Annabi Ibrahim da mahaifinsa da sauransu wanda suke bautar gumaka suna da wata ranar idin bautar gumakan duk shekara. To ranar sai ta kusa, lokacin da ranar ta kusa kamar ana jajiberi, qala abuhu, sai baban Annabi Ibrahim ya ce da shi ya bunayya, ya kai ɗana, law kharajta ma'ana ila idina, ina ma gobe ka shirya mu tafi sallar idin bautar gumakan mu tare, la a'jabaka dinuna, in kai haka kwa na san addinin mu zai kayatar da kai, zai burge ka. Domin shi Annabi Ibrahim tunda ya tashi baya zuwa wannan bikin bautar gumakan. To shine mahaifinsa yake kwadaitar da shi a wannan shekarar cewa ina ma gobe ya shirya aje da shi, zai ga abun ban mamaki, addinin zai kayatar da shi.
To shine Annabi Ibrahim bai ce wa mahaifinsa ba zai je ba, amma sai ya shirya wata dabara. To shine fakara jama'ahum, ya fita tare da su iyayen nasa da mutanen gari washe gari zuwa filin idin bautar gumakan. Falamma kana bi ba'd at-tariqi, sai da ana tsaka da tafiya akan hanya, alqa nafsahu ila al-ard, sai yanke jiki ya faɗi. Wa qala, sai ce inni saqimun, ni fa bani da lafiya, mana bazan iya ƙarasa wajen ba. Kala, sai Annabi Ibrahim yayi ajiyar zuciya ya ce ba komai, ba dai kun tafi ba, watallahi la akidanna asnamakum, za ku zo ku ga me zan yi muku, na san dabarar da zan muku, sai na kulla wa gumakanku na gida kullalliya. To fa sami'ahu ulaika, ragowar wanda ba su wuce ba, wanda suka yi saura a baya, yara da raunana, tarab sai wannan kalmar da ya faɗa ta shiga kunnensu suka ji. Ya ce watallahi la akidanna asnamakum, na rantse sai na shirya wa gumakanku wani shiryayyen al'amari. Ba'da an tuwallu mudbirina, bayan kun yi tafiya ku kun je yin idin bautar gumakan a wajen gari. To daman a cikin garin kuma akwai ƙaton ɗakin bauta, shi kuma ɗakin bautan na gumakan cike yake da gumaka, kuma gumakan akwai babba akwai kuma ƴan ƙanana ƙanana, kamar yadda dai muke gani a yanzu zaka ga an yi shiryayyen gunki. Sai Allah ya ce ne
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Allah ya ce faja'alahum juzazan. Annabi Ibrahim sai ya dawo gida. Dama rashin lafiyar da ya ce yana yi ba rashin lafiyar gaskiya bace ba. To a nan ne malaman musulunci suka samu wata ka'ida sunanta irtikabu akhaffid dararaini wajibun. Idan manya-manyan abubuwa guda biyu suka haɗu tattare da kai, kuma dole sai kayi ɗaya daga cikin su ba makawa, kuma kowannen su saɓan Allah ne, to sai ka zaɓi mai sauƙi-sauƙin. An gane ko? Kamar yanzu mutum ne a ce masa da yayi shirka da yayi kisan kai. Kun ga shirka laifi ce, kisan kai ma laifi ne, to amma wanne yafi tsanani? Shirka tafi, domin Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka tafi zunubi sama da kisan kai. To idan yanzu aka ce maka ko kai kisan kai ko kai shirka ko kuma a kashe ka, to in ba za ka iya jurar ka yadda a kashe ka ɗin ba, ƙila saboda imanin ka bai kai haka ba, to sai ka ce gwanda in yi kisan kan ya fi sauƙi. Kamar yadda da za a ce maka to daga shagiya da kuma kai kisan kai fa, sai ka ce to gwanda in shagiya. Wannan musulunci ya baka dama idan barna guda biyu suka haɗu, da babba da wacce take ƙarama, kuma dole sai an yi ɗaya, to sai a yi ƙaramar. To a nan kaga Annabi Ibrahim da ya je ya shirka da ya yi ƙarya, wanne ya fi? Wanda ya ƙarya. Ƙarya ta fi ƙasa ƙasan laifi, shirka ta fi girman laifi, domin shirka ita ce mafi girman zunubi. Inna shirka la zulmun azim, ita ce mafi girman zunubi, ita ce zunubin da Allah ya ce in an mutu ana yi baya yafewa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To amma ƙarya, ko mutum ya mutu yana ƙarya bai tuba ba, in dai musulmi ne, ko Allah bai yafe masa ba, in ya sa shi a wuta, to wata ran zai fito da shi ya maido da shi aljanna. Amma in kwa shirka mutum ya mutu yana yi, to in dai Allah ya sa shi a wuta har abadan ba zai fitar da shi ba. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa mana innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Duk wanda yake wa Allah shirka, faufau Allah ya haramta masa shiga aljanna, makomarsa ita ce wuta dindindin, ba zai fita ba, kuma sunansa kafiri, kuma sunansa azzalimi. Wal kafiruna humuz zalimun wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da mataimaki a wajen Allah. To da ka Annabi Ibrahim a nan yayi irtikabu akhaffi dararaini, ya zaɓi yayi ƙarya sama da me? Sama da ya je yayi shirka. An gane ko? To shine sai faja'alahum juzazan. Makircin da ya ce zai kulla wa gumakan shine sai je ya daddatsa su, ya gididdiba su, yayi musu gunduwa gunduwa, shine faja'alahum juzazan. A wata ayar cikin suratu Safati, faraga ila alihatihim darban bil yamin, faraga alaihim darban bil yamin, sai fara dukan su duka ba na wasa ba, mana ya ɗauki gatari ya shiga ɗakin bautar gumakan bayan sun tafi wajen gari sun je bikin idin shekara, sai ya rinka sassara gumakan, ya samu wannan gunki ya datsa masa gatari ya fasa shi, ya samu wancan ya sara masa gatari ya karya shi.
Illa kabiran lahum, sai babban cikin su wanda yafi kowanne girma, shi bai taɓa shi ba, sai ya bar shi. Sai ya ɗauki gatarin, a wani ƙaulin aka ce sai ya rataya wa babban. Saboda me ya wannan dabarar? Ubangiji ya ce la'allahum ilaihi yarji'un, dan in sun zo suna tambaya sai ya ce to ku koma ku tambayi babban, shi ya gaya muku waye masa, ya waye wa ƙananan haka. Anan malamai suka ce akwai dabaru. Daman shi Annabi Ibrahim so yake ya samu wata gaba da za a yi debate na addini. Kun san shi addini cikin hanyar da aka fi fahimtarsa ya fi yin nasara shine a zo a yi ƙure, a zo a yi debate, a zo a yi muƙabala. Shi yasa idan ka bi tarihin annabawa, ɗaiɗai daga cikinsu ne wanda bai yi muƙabala ba, bai yi debate ba. Ta sanadiyyar debate ɗin nan mutane da yawa sun shiryu. Idan mun karanta kissar Annabi Musa, an yi debate da Annabi Musa da matsafan Fir'auna, kuma a sanadiyyar wannan debate ɗin matsafan Fir'auna suka musulunta. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Qala maw'idukum yawm az-zinati wa an yushara an-nasa duha. Fatawalla fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata. Da haka har a ƙarshe Allah ya ce fa ulqiya saratu sujjada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Ƙarshe matsafa suka yi saranda. Duk wanda kaga yana da'awar addini amma yana gudun muƙabala, to ƙarya yake, bai da gaskiya. Dan wankiya ne, dan rufa-rufa ne. Kamar ƴan Kala Kato yanzu an yi ai muƙabala da su, sai zilla-zilla suke yi. Ma'ana wanda suka ce su ba su yarda da hadisan Annabi ba, wai su da Qur'ani kaɗai za su bauta wa Allah. Aka ce to a zo a zauna a tattauna mana. Fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma sun ki. To da haka ita muƙabala tuntun talatale tana daga cikin hanyar da ake gane gaskiya. Domin idan kowa yana inda yake yana ta faɗar maganarsa, to kai wani lokaci sai ai ta wasa da kwakwalwarka, musamman in baka da ilimi. In wancan ya faɗa sai ka ji nasa gaskiya ne, wancan ma in ya faɗa sai ka ji to ai shi ma nasa gaskiya ne. To amma idan aka zo aka haɗu aka yi ƴar tutse, to anan ne ake gane mai ƙarya da mai gaskiyar gaskiya. Larabawa suka ce izashtabakat dumu'un fi dima'in tabayyana man baka mimman tabaka. Idan wahala ta yi wahala, hawaye ya haɗu da jini, to anan ake gane mai kukan gaskiya da mai kukan ƙarya. To da haka Annabi Ibrahim abin da yake so daman a samu gabar da za a yi muƙabala. To shi yasa sai shirya wannan tarkon, kuma sai gashi sun faɗa. To sannan abin da Annabi Ibrahim yake so ya nuna musu gajiyawar gumaka. Gunkin da kuke cewa shine Allah, shine abin bautar ku, shi yake kare ku daga musiba, shi yake ba ku dukkan wani alkhairi. To gashi an zo an sassare shi da ita da gatari, bai iya karewa kansa ba. Shin yanzu dan Allah a hankalce, wanda bai iya karewa kansa sara ba, kai zaka faɗi in ka kira sunansa sai iya kare ka? In yana karewa ya kare kansa mana. In kura tana maganin zawo ta yi wa kanta mana. Yanzu duk wani shehi da ake kiransa a ce shehu yi mana kaza, shehu yi mana kaza, in yana yi ya fara wa kansa mana. Inda shehu yana iya amfanarwa ko yana iya kare cuta, ya bari ya mutu? Akwai cutar da ɗan adam ya fi ki a duniya sama da mutuwa? Amma diyancin shehunan nan da ake cewa su yi kaza, shehu kai mana kaza, shehu dan alfarmarka, shehu kaza, duk yau sun mutu. Amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yubasun. Ubangiji yace matattu ne, ba ma rai ne da su ba, kuma ba su san ma wace rana za a tashe su ba. So da haka Allah subhanahu wataala yana nuna mana gajiyawar duk wani wanda ake kira ba Allah ba, ta fuskar ba zai iya biyan bukata ba. Allah shi kadai ne alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Rayayye dawwamamme wanda gengedi baya kama shi ballantana ya bacci, shi yake iya biyan buƙatar kowa subhanahu wataala. Shi yasa ɗaya daga cikin Larabawa wata rana ya wanke gunkinsa, ya shafa masa turare, ya masa kwalliya, sai ya buɗe ɗakin da gunkin yake ciki, wai dan gunkin ya ɗan sha iska. Can sai dila ya hango shi, kuma dila sai ya taho a guje, ya zo ya shiga ya ɗan yi shinshine shinshinansa kawai. A ƙarshe dila sai ya ɗaga ƙafa ya wa gunkin fitsari. Shi kuma mai gunkin daga nesa can yana hangowa, sai ya taho a guje yana kai kai dila, kai kai dila. Shi dila ko kula shi bai ba, sai da ya gama gunkin fitsari ya tafiyarsa. Wannan shine sanadiyar shiryarsa. Sai ya tagumi ya ce jab, a rabbun yabulu sa'alabanu bi ra'sihi, laqad khaba man balat alaihi tha'alib. Yace yanzu ubangijin gaskiya ne dila zai zo ne masa fitsari, ko rasa bai iya yi ba.
To yanzu idan ni dilan yake wa fitsari, zai zo ya kore mun? Ai ba zai iya ba, tunda bai iya kore wa kansa ba. Sai ce gaskiya wannan taɓewa da asara ta tabbata ga wanda ake ce masa ubangiji, amma dila ya masa fitsari ya tafi, bai iya masa komai ba. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Wannan shine saƙon da Annabi Ibrahim yake so ya nuna musu. Gumakan nan da kuke gani kuke cewa iyayen gijinku ne, kuke bauta musu, ba sa iya karewa kansu komai, ballantana ku. Gashi an zo an sassara su, ba su iya karewa kansu ba. To wannan dangane da ƙananan kenan. To amma shi babban gunkin kuma da Annabi Ibrahim ya bashi, shi bai sare shi ba, ya rataya masa gatarin, shi kuma darasin da yake so ya koya musu, idan suka zo suka ce waye, zai ce babban ne ya yi musu. Ah, to me yasa zai musu? Sai ya ce kishi ne ya motsa masa, kuna haɗa shi da su a wajen bauta. Sai su ce eh, to kuma fa haka ne, ya za a bauta wa babba a bauta wa ƙarami? Ai dole babba ya kishi. To wannan zai nuna maka idan gunki yana kishin kar a haɗa shi da kowa, to ina kuma ga ubangijin gaskiya, shi yafi kowa kishi. Shi yasa abin da yasa Allah baya son shirka, kishi ne na ubangiji yake motsawa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah la yagharu, ku sani Allah yana kishi. Wa ghiratuhu ay ya'ti al-mar'u ma harrama alai, abin da kuma yake motsa kishin Allah shine kai abin da ya hana ka. To yanzu zaka ga kishin Allah, musamman shirka. Wata rana wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin aya da take magana akan wanda yake zargin matarsa ko matar da take zargin mijinta ko wani da yake zargin wani da zina, ga hanyar da za a bi a tabbatar, sai an samu shaidu guda huɗu. To kawai ana hira a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sa'adu dan Mu'az sai ya ce ya ma'aikin Allah, yanzu mutum ya kama matarsa tana zina, amma in ya zo ya faɗa ba za a yadda ba, in bai zo da shaidu ba shi sai ma a yi masa bulalar ƙazafi. Manzo Allah ce ƙwarai kuwa. Sai ce cap, amma ni ba zan iya haƙura ba, ni in na ga wani yana zina da matata, inda takobi a hannuna sai na raba shi gida biyu. To shine sai sahabbai suke cewa ya ma'aikin Allah, ai zafin kishi ne da shi, shi saboda zafin kishinsa baya auren matar da ta taɓa aure, kuma saboda zafin kishinsa duk abin da matarsa za ta yi masa sai dai ta yi masa, ba zai sake ta ba saboda haushin kan wani ya aura. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan yayi daidai, kuma ku sani na fi shi kishi, la'ana aghyaru minhu, duk da hakan da kuke gani na kamar ya zafafa a kishi, manzo Allah ya ce ni na fi shi kishi, amma wallahu aghyaru minna, duk kuma Allah ya fi mu kishi. To kaga kenan sifar ghira ko ghaira, kishi, Allah yana da sifa ta kishi irin tasa. Me yake jawo kishin Allah? Saba masa. To da haka Annabi Ibrahim bai sara babban gumakan ba ne dan ya nuna musu wannan darasin. In sun ce me yasa to shi babban ya sara ƙanana, sai ya ce musu kishi yayi saboda kuna yi masa abin da su ma kuke musu. To daga nan ne sai ya ce musu to kun ga idan wannan gunki yana kishin ƴan uwansa, to ina kuma ga ubangijin gaskiya? To darasin kenan shine faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ibn Kasir ya ce zakaru, malaman tafsiri sun ambata annahu wada'a alqaduma fi yadi kabirihim. Annabi Ibrahim bayan ya gama sassara ƙananan gumakan sai ya ɗau gatarin sai ya rata yawa babban su, la'allahum ya'taqiduna annahu huwa alladhi ghara li nafsihi, saboda su mutanen in sun zo tambaya, amsar da zai ba su ya ce to babban kishi ne ya kama shi, shi yasa ya kakkashe ƙananan, dan yanzu ku koma shi kaɗai kuke bauta. Wa anifa ayyu Ubada ma'ahu hadhihi al-asnam asnamu sigaru, kuma baya so ya ga kuna bauta waɗannan ƙananan ne tare da shi, fa kassaraha, shi yasa ya kakkarya su. Sai suka ce me?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Kalu, sai suka ce bayan sun dawo kenan daga wajen bautar idin bautar gumakan na shekara, sun dawo daga wajen gari sun shigo gida, sai suka zo suka tarar da ɗakin bautar gumakansu na cikin gari an shiga an sassara musu su. To shine qalu, wasu malaman tafsiri suka ce kafin su tafi bautar, kafin su tafi wajen gari inda ake idin, sai da kowa ya kawo tuwon sallansa, abin da muke ce masa tuwon sallah, duk ya ajiye a gaban waɗannan gumakan, wai su sa masa albarka kafin ya dawo. In ya dawo sai ya ɗauka sai ya je ya ci tuwon sallarsa. Kun san masu bautar gumaka suna haka, ko abinci za su ci sai sun kai wa gunki Idan suka ajiye amma sai su tafi. Malamansu sun nuna musu in an ajiye kar a zauna, a tafi, saboda daman makircin malamansu ne, wai gunkin zai sa albarka. To idan ka zo ka aje abincin gunkin wai ya sa maka albarka a gabansa, ka tafi, kuma an ce kar kai waiwaye fa, kuma kar ka ɓuya a wani waje kana kallo. To shi malamin bautar gumakan shi yake zuwa ya buɗe kwanan ya gaggandara loma, in ya so sai ya ɗan shashafa wa gunkin ma maiƙo a baki, wai in ka zo sai ka ɗauka gunki ne ya ci. Sai ka ga su saboda ɓacewar basira har murna suke wai gunki ya sa albarka. Wasu malaman tafsiri suka ce haka su ma suka yi, da za su fita sun yi abincinsu da za su ci na ranar, kamar abin da muke cewa tuwon sallah. Sun zo duk sun aje a gaban gumakan akan su sa musu albarka. To shi yasa suna dawowa gida, farkon inda suka fara zuwa shine wajen gumakan, dan su je su ɗauki abinciccikan su, an gama sa albarka su je su ci. To shine suna shigowa sai suka ga ga abin da ya faru ga gumakan. To shine qalu, suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina, aiko duk wanda yayi wa gumakanmu wannan aika aika ya sassara su, innahu lamina zalimin, wallahi ya cika azzalimi, ya zalunce su. An gane ko? Sai me ya faru?
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
To wa'ancan waɗanda lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗi a hanya ya ce bai da lafiya, ba an ce na ƙarshe-ƙarshe wajen wucewa sun ji shi yana cewa watallahi la'akidanna asnamakum ba? To su waɗannan da suka gani sai suka ce, a sami'ina fatan, ai mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana zagin gumakan nan namu. Kalmar yadhkuruhum bi ma'ana yu'ibuhum wa yasubbuhum, yana aibata su, yana zagin su, domin kalmar zikiru a Qur'ani tana zuwa da ma'anar zagi. Nan yana daga cikin irin wajajen da ta zo, domin anan yadhkuruhum ba wai ana nufin yana ambatan su kyakkyawan ambato ba, a'a, yana aibata su, yana zagin su, yana rage musu matsayi a wajen masu su. Su suna cewa gumakan nan alloli ne, shi kuma yana cewa ba alloli bane. Su suna cewa gumakan nan suna amfanarwa, suna maganin cuta, shi kuma yana cewa ba sa yi. Wannan shine ma'anar yadhkuruhum, yana ambatan su da mummunan ambato. Mun ji shi yana faɗa, in ji waɗancan wanda maganar ta shiga kunnen su. Suka ce yuqalu lahu Ibrahim, kuma shi wannan saurayin sunansa Ibrahim. Ma'ana sai suka tona Annabi Ibrahim asiri kenan. To cewa sami'ina fatan, mun ji wani saurayi, kaga ya nuna lokacin da Annabi Ibrahim yayi wannan gwagwarmayar yana me? Yana saurayi. Duk da waɗansu malaman suka ce kalmar saurayi a Larabci ba ana faɗarta ne ko da yaushe ana nufin saurayin ba. Wani lokaci mutumin da yake shekaru 35 har 40, Laraba suna ce masa saurayi. An gane ko? To amma dai waɗansu malamai sun ce a lokacin yana saurayi, yana ɗan shekara 16. Shi yasa ma wasu malamai suka ce Annabi Ibrahim yana cikin waɗanda aka yi musu annabta da ƙananan shekaru, domin a baya Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu, mun ba Annabi Ibrahim shiriyarsa, ma'ana annabta, min qablu, tun yana yaro. To da suka ce yarintar shine shekara 16. To da sai suka ce mun ji wani saurayi. To abinda wannan yake nuna maka, kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, duk da malamai suna raunata sanadin hadisin, Abdullahi dan Abbas ya ce ma ba asallahu nabiyyan illa shaban wala utiya ilma alimun illa wa huwa shabun. Allah bai taba aiko annabi ba sai da samartakarsa. Allah baya turo tsofaffin annabawa tsofaffi ko su bayan sun tsufa, saurayi ake turowa. To haka nan duk mutumin da kaga yayi wani ƙwazo wajen neman ilimi, ya zama fitaccen malami, to tun yana saurayi yayi wannan ƙwazon. Abinda wannan yake nunawa, shekarun ƙuruciya da su ake gina rayuwa. In budurwa ce take so ta yi fice a wani abu na alkhairi, to tun tana budurwa take yi kafin ta tsufa. An gane ko? To haka nan idan kaga mutum ya tsufa, tsufansa ya zo da matsala, ya tsufa tsufan bariki, tsufan banza, to lokacin da yake saurayi ne yayi wasa da rayuwarsa. Shi yasa masu hikima suke cewa ba a tsohon banza sai an yi yaron banza. Kamar yadda ba a dattijan arziki sai an yi mai yaron arziki. Da haka mu kula da wannan. Lokacin da muke samari mu tsaya mu yi ayyukan alkhairi, domin da su ne rayuwarmu za ta ƙare a gaba, su ne za su taimaka mana wajen rayuwarmu ta ginu. Da haka Allah yana so ya nuna mana a nan Annabi Ibrahim ya yi amfani da ƙuruciyarsa. Duk gwagwarmayar da ka ji Annabi Ibrahim ya yi, tun yana yaro ya yi ta. Yaso da dama wani idan ana ba shi labarin annabawa sai ɗauka irin tsofaffin nan ne 'yan shekara 70, wasu su ma ba su kai shekara 70 ba. Duk gwagwarmayar da annabawa suka yi, sun yi ta ne da ƙananan shekaru. Kuma ka duba duk tarihin wani fitaccen mutum a duniya, zaka ji lokacin da ya gwagwarmayar rayuwarsa ɗan shekara 10 ne. Yanzu ko sahabban annabi da zaka ji ana faɗa, Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, lokacin fa duk da suka yi wannan gwagwarmayar shekara 20 da kaza ne, sai wanda suka ɗan haura 30 kaɗan, amma ba su kai 40 ba da yawansu. To haka nan in ka dawo ƙasashenmu nan, shugabanninmu zarata wanda muke alfahari da su, duk a shekara 30, 35, 20, 20 da kaza suka yi gwagwarmaya. Irin su Sardauna, shekara 20 da kaza ne, 30 da kaza fa duk suka yi abin da suka yi. To amma kai yanzu kana saurayi, wai har yanzu jira kake yi sai ka kai shekara 40 zaka fara wani abin arziki? A'a, in ka kai shekara 40 lokaci ya ƙure, ka makara. Da haka kana shekara 10, shekara 20, shekara 30, a nan ake gwagwarmayar gina rayuwa, ko dai ta fuskar kasuwanci ne, ko ta fuskar ilimi ne, ko ta fuskar wata sana'a ce. To amma abin takaici, zaka ga mu samarinmu yau a wannan ƙananan shekarun duk sun riga sun gama lalacewa, daga shaye-shaye sai raye-raye a TikTok, sai kaza kaza, sai kaza kaza, abubuwa marasa amfani. Wannan yake nuna maka zai wahala samarin yau su gaji samarin jiya da shekaran jiya wajen ayyukan alkhairi, saboda ba su ma kama hanyar ba. To da haka dai Annabi Ibrahim duk wannan gwagwarmayar da ya wajen tabbatar da tauhidi ga Allah, ya ja da duk mutanen garinsu, ya kafe, ya yi ta ne yana saurayi. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai suka ce ne?
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, sai su sauran mutanen suka ce, ko manyan gari suka ce, fa'atu bihi ala a'yunin nasi, to tunda haka ne ku je ku zo da shi a gaban idan mutane, la'allahum yashhaduna, dan mutane su zama shaida na cewa shi yayi, ko mutane su ga abin da yayi, dan in mun ɗau hukunci a kansa kar su ga zaluntarsa muka yi. Duk wannan fasara guda biyu malamai sun yi ta kare masa. Amantu lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sira falasawfa ta'lamun. A wata ayar inna hadha lamakarun makartumuhu fil Madinati litukhruju minha ahla fasawfa ta'lamun. To malamai suka ce wannan ka'ida ce, duk lokacin da waɗansu mutane suka yi taron dangi don su cuci wani alhalin ya fi su gaskiya, to taron sai ya zama ya ƙare a kansu, sai an rabu tsakaninsu dutse hannun riga, sai sun dawo suna nadamar ina ma ba mu tara masa mutane ba, domin gashi mun taru ya kunyata mu. Irin abin da ya faru cikin hadisin yaron nan wanda ake kira da gulam, hadisin rabbul gulam. Sai da suka gama tara mutane za su kashe shi, a ƙarshe sai suka kunyata, ƙarshe duk mutane sai suka gane ashe ma ya fi su gaskiya. To wannan ka'idar Allah ce, kuma ba za ta gushe ba, tana maimaituwa. Duk lokacin da wasu mabarnata ko waɗansu marasa gaskiya ko wasu ‘'yan cuwa-cuwa wanda suke ɓoye wa mutane gaskiya suka taru don su danne wani wanda yake ƙoƙarin a fahimci gaskiya, to sai Allah ya fasa taron su kuma sai ya kunyata su. Da aka fatu bihi ala ayun nasu la'allahum yashhadun, ku zo da shi a gaban idan mutane dan su zama shaida kuma dan su ga me za mu masa. Sai aka ce me?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Qalu, bayan an zo da Annabi Ibrahim, anan an taƙaice zancen ne, domin an ce fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun, ku zo da shi gaban idan mutane dan su zama shaida. To ai ba a ce an zo da shi din ba. To abin nufi sai aka je aka zo da shi din. Da haka an tsallake wannan cewa sai aka je aka zo da shi din. Qalu, kawai sai suka ce, yanzu ga Annabi Ibrahim ya zo gaban su, su ma ga su. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu kai ne kai wa iyayen gijinmu wannan, kai Ibrahim? Ma'ana wannan sassarawar da aka yi musu, kai kai musu? An gane ko? Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su, bal, a'a, ba ni bane. Fa'alahu kabiruhum hadha, babban su wannan shi yayi musu. Yo ba kwa ganin ma gagatarin nan a wuyansa?
Ba kwa ganin gashi nan gatarin asaba a jikinsa? An gane ko? Fas'aluhum, to kuma ku tambayi ƴan ƙananan mana. Su ba sai su gaya muku wanda ya musu ba? Ba su aka yi wa ba? Fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su su gaya muku in suna magana. To daman nan point din yake so ya zo. Su gane gunki baya magana, to wanda baya magana bai dace ya zama abin bauta ba. Domin duk wanda baya magana, kai wanda kake bauta masa wani lokaci zaka so ya maka magana, to kuma ba zai iya yi ba. To kaga bautarka ta tashi a tutar babu. To da wannan kadai ya isa mu gane cewa Allahn gaskiya yana me? Yana magana. Allahn gaskiya yana magana. Domin idan an ce gunki baya magana, rashin maganan ne yasa bai cancanta a bauta masa ba. To kenan Allahn gaskiya dole ya zama yana magana. Cikin abin da yasa ya cancanta a bauta masa, daga ciki akwai magana. Shi yasa Qur'ani magana Allah ce. Kaga wannan ya nuna Allah yana magana. At-Taura magana Allah ce, ya nuna Allah yana magana. Qur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya yi magana da Annabi Musa, wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya yi magana da Annabi Musa kuma magana. Shi yasa ya kawo masdari muakkadi dan ya nuna maka cewa lalle Allah yana magana. A wani waje ma Allah ya ce walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Yayin da Annabi Musa ya zo wajen da muka yi alkawari za mu gana da shi, har ubangijinsa ya yi masa magana. Qala rabbi arini anzuru ilayka, sai ce ya Allah, bayan maganar ba ni izinin kuma in ganka. Qala lan tarani, sai ce a gani dai kan ba yanzu ba. Kuma ba wai annabawa ne kaɗai suka ji maganar Allah ba, a duniyar nan har wasu daga cikin bayi ma sun ji maganar Allah. Kamar Banu Isra'ilawa, mutum 70 daga cikinsu Allah ya ce da Annabi Musa, ka zaɓo dattawa mutum 70 cikin Yahudawa, ka zo zan yi magana su ji a gefen dutsen Tur Sina. Da haka suka zo, Allah ya yi magana, suka ji maganar, amma sai suka kangare, suka ce Musa, ba mu yadda Allah ne yake magana ba, wani kawai kasa ya ɓuya yake mana magana, inda gaske ne Allah ne yake magana ya fito mu gan shi. Wannan maganar da suka yi ta rashin kunya sai yasa Allah ya sa tsawa ta kama su. Shine Allah ya ce afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Kuna tsammanin za su yi imani da ku ne dan kun musu magana, alhalin Allah ma yayi magana ba su ji ba? Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. To da dai Allah yana magana. Kuma sau da dama mukan ji ana cewa wai maganar Allah babu harafi, babu waƙafi, babu full stop, babu question mark, babu a'a, ba gaskiya ba ne. Maganar Allah, Qur'ani maganar Allah ne. Yanzu dan Allah maganar Qur'ani babu full stop? Babu alamar tambaya? Akwai. To amma duk da haka maganar Allah ba irin ta bayi bace. Domin maganar Allah tana da tasirin da ba wata magana da take da tasirin irin ta Allah. Maganar Allah mu'jiza ce, ba wanda ya isa ya irin ta. To amma cewa babu alamar tambaya, babu waƙafi, wannan ba gaskiya ba ne ba kuma. To da haka dai Allah yana magana, gunki baya magana. Ko a nan ya nuna maka fifikon Allah da cancanta sana'a masa bauta da kuma gazawa da kasawar gunki. To wannan point din, wannan saƙon, wannan darasin Annabi Ibrahim yake so ya nuna musu a nan da ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su in suna magana. To a nan ne su da kansu za su ba da amsa da bakin su a ji shin gumakan suna magana ko ba sa magana. Sai suka ce me?
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To kafin mu fassara wannan ayar, a baya Annabi Ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, a'a ba ni na sassara su ba, babban su ne ya sassara su. Shin wannan maganar gaskiya ce ko ba gaskiya bace? Ba gaskiya bace. Domin Annabi Ibrahim shi ya sassara su. To amma bisa ga ka'idar da na gaya mana a baya, da kai shirka gwanda kai ne ƙarya, da kai babban zunubi gwanda kai ne wanda bai kai shi ba in ya zama dole sai an yi. To shine hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim da sanadi har izuwa ga Abu Huraira. Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Ibrahima, haqiqa Annabi Ibrahim lam yakdhib ghaira thalathin, bai taba ƙarya ba a rayuwarsa sai ƙwaya uku.
Kuma Annabi Ibrahim ɗin nan ya rayu shekara 120, wasu malamai sun ce ma sama da haka. To amma a wannan shekarun 120 Annabi Ibrahim sau uku kaɗai ya taɓa ƙarya. Kuma ƙaryar ba kawai ƙaryar burgewa ba irin wacce da yawan mutane suke yi a yau, ba irin wannan ba. Shi ƙaryar tasa ma tilas ce, kuma duk ya yi ta ne don kare Allah, kamar yadda za mu ji. To da wannan za mu gane ƙaryar Annabi Ibrahim fa ba irin tamu ba ce. Kuma mu lura da kyau, da aka ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya ba fa rage masa daraja ba ce, bal ma yabo ne. Yanzu a shekara 120 a ce sau uku ka taɓa ƙarya, ko ta yarinta ba ka taɓa ba, dan Allah wannan yabo ne ko zargi ne? Yabo ne. Domin idan da za ka ɗauko abin yanzu ka ɗora shi a kanmu, a wuni ɗaya ƙarya nawa kake? Kai kanka baka isa ka irga taka ba a wuni ɗaya. In uwa ce ta yi wa mijinta ƙarya, ta yi wa ‘'ya'yanta ƙarya, ta yi wa masu aiki ƙarya, kowa an masa ƙarya. In miji ne ya wa matarsa ƙarya, ya wa ‘'ya'yansa ƙarya, ya wa kowa ƙarya. Kuma daga ƙarerayin mu ma ‘'ya'yanmu suke koyan ƙarya. Musamman yanzu zamanin waya, za a bugo waya a ce kana nan ne, ce bana nan, kuma gashi yana nan ɗin, kuma ɗansa ya gani. Za a zo a yi sallama da kai a gida, ka ce je ka ce bana nan. Wani yaron in ya je sai ya tona ma asiri, ya ce ya ce in ce baya nan, kaga means kana nan kenan. To idan aka yi comparing, aka haɗa tsakanin rayuwarmu a yau da rayuwar Annabi Ibrahim, duk da an ce ya yi ƙarya, to shi tasa yabo ce. To sannan mu ƙaryanmu da muke a yau unnecessary ƙarya ce, nasar ƙarya ce da ba ta da wani dalili. Ƙarya ce na sai na burgewa ne, ƙarya ce ta sai na ba wa wani haushi, ƙarya ce ta dan in samu kuɗi. Wannan kaga ƙarya ce mara hujja. Ƙarya ce ba dan kana tsoron za a cutar da kai da komai ba, ƙarya ce kawai ta burga. To sannan duk wanda yake fahimtar cewa wai da aka ce Annabi Ibrahim ya ƙarya kamar rage mutuncinsa ne ko darajarsa sau uku, to ka san fa wa yake faɗar wannan, wanda ya fi ka sanin Ibrahim ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka ya ce lam yakdhib ghayra thalathin, Annabi Ibrahim bai taɓa ƙarya ba sai sau uku. Sai ce sintani fi zatillahi, cikin ukun ma biyu dan kare Allah ya yi su. To abin da wanda yake nunawa, ƙarya dan kare Allah ba laifi bace. Idan aka tirsasa ka sai ka yi wa Allah ƙarya ko a cutar da kai, to kana iya yi wa Allah ƙarya dan me? Dan ka kuɓuta, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi. Shine manzo Allah zai faɗi ƙarairayin kuma ya faɗi mafitarsu. Yace ƙarya ta farko, qauluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha, da ya ce wanda da lafiya alhalin lafiyarsa kalau, kaga nan ma ƙarya ce. To amma ita ma dan kada ya je bautar gumaka ce, dan kai ya aikata shirka. To sannan sai manzo Allah ya ci ko ƙarya ta ukun, ita kuma dan kare mutuncin matarsa ce na Saratu. Wata rana Annabi Ibrahim da matarsa Saratu suna tafiya, to sai suka biyo ta wani gari, shi kuma garin akwai wani azzalumin sarki, shi kuma azzalumin sarkin shedan. To kuma ita na Saratu mata Annabi Ibrahim, a garin su duk ba mai kyanta. To a lokacin da Annabi Ibrahim ya zo zai wuce ta garin, sai fadawan sarkin suka ga Annabi Ibrahim da matarsa Saratu, sai suka yi maza suka je suka gaya masa, suka ce ga wani bako nan zai wuce ta garinka kuma da kyakkyawan mace. Sai ya ce a kawo min bakon. To kafin Annabi Ibrahim ya je, sai ya samu labarin ga ɗabi'ar sarkin garin, yana zina da matan aure. To shine da aka je sai sarkin ya tambayi Annabi Ibrahim, waccan matar da aka ce kuna tare da ita mecece ita a wajenka? Sai ya ce ‘yar uwata ce, bai ce matarsa ba ce. To amma duk da haka sarkin ya ce a je a zo da ita. To da Annabi Ibrahim ya komo wajen inda Nana Saratu take, sai ya gaya mata ya ce to kin ji kin ji halin sarkin garin, idan ya ji an ce ke matata ce to sai ya neme ki da fasikanci, amma a madadin haka ni na ce ke ‘yar uwata ce, kuma daman a littafin Allah mu ‘yan uwan juna ne, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne, mumini ɗan uwan mumini ne. A yau kuma a duk duniya babu musulmi daga ni sai ke, da haka ta wannan ɓangaren mu ƴan uwa ne, in kin je ke ma ki ce ke ƴar uwata ce. To kaga wannan magana shi ma na cewa ƴar uwarsa ce, an yadda ƴar uwar tasa ce, amma ai matarsa ce. Wannan ma sai Annabi Ibrahim ya ɓoye. To ita ce cikon ƙarya ta uku kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan tambayar da Ibrahim ya yi musu sai suka kasa ba da amsa, da ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su man su ba ku amsa, gumakan naku waye sassara su inda gaske suna magana. To shine faraja'u ila anfusihim, sai suka dawo suna zargin junansu.
Allah zai fasa taron maƙaryata kenan. Kamar yadda na gaya mana a baya, duk inda mutane suka haɗa kai kuma haɗin kan ya zama ba akan gaskiya ba, haɗin baki ma kenan, to a ƙarshe sai an dawo ana zagin juna. Shine Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wani wanda ya so wani in ba soyayya Allah bace, to a ƙarshe sai soyayya ta zama kiyayya. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. In an tashi alkiyama, da mabiya da waɗanda aka bi akan bata, sai biyayya ta koma kiyayya. Iza tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. To da ka duk soyayyar da zaka yi, kayi ta dan Allah. Duk haɗin kan da za a yi, a yi shi dan Allah. Kar ya zama haɗin baki dan a cutar da wani. In ku an yi, to a ƙarshe sai an rabu dutse hannun riga, sai an yi uwar watsa, sai Allah ya kunyata wanda suka yi. To shine Allah ya ce faraja'u, sai suka dawo, ila anfusihim, ijunansu, faqalu, suna cewa da juna, innakum antumuz zalimuna, amma kun tabbata azzalimai, ko kuka ja mana, ga yaro ya kunyata mu. Sai Allah ya ce mi?
ثم نكسوا على رؤوسهم ما هؤلاء ينطقون.
Thumma, sannan, nukisu ala ru'usihim, suka kaskantar da kawukansu, ma'ana suka yi ƙasa da kai. To ƙasa da kai alama ce daga cikin alamomin kunyata. Idan kaga ana abu mutum yayi ƙasa da kai yayi shiru, to yana ya kunyata. Shine Allah ya ce thumma nukisu ala ru'usihim, sai suka yi ƙasa ƙasa da kawukansu, suke cewa da juna, laqad alimtum, wallahi kun sani, ma haula'i yantiquna, waɗannan gumakan ba sa magana, ai kun sani. Mana suna gaya wa junansu. To kenan tunda ya tabbata gumaka ba sa magana, ba su cancanta a bauta musu ba. Kuma yanzu anan ba Annabi Ibrahim ne ya ce gumakansu ba sa magana ba, waye ya ce? Su suka faɗa da bakinsu. To galibin marasa gaskiya waɗanda suke bautawa wani abun da ba Allah ba, ijunansu sun san gajiyawar abin da kasawarsa, amma ba a gaya wa juna saboda kada a kunyata juna, saboda kada a fallasa juna. Wane ne ya je kabarin shehu wane dan neman taimako, amma da yawan shehun nan sun san shehu wane baya biyan wannan buƙatar, tafi ƙarfinsa, shi ma da irinta ya mutu. To amma ba za a fito a gaya wa mutane ba, sai dai wani daga waje ya faɗa. Amma idan an keɓanta ijuna kuma za a iya faɗa. Yanzu sau da dama 'yan bidiya idan faɗa ya haɗa su, za ka ji suna ƙaryata karamun junansu. Ijunansu za ka ji suna ƙaryata junansu. Wani shehu da aka ce kaza, wallahi wannan ƙarya ne, wannan duk neman abinci ne. Ijunansu suke faɗa. Amma idan kai ne ka faɗa, sai a ce maƙiyi annabi ne. Amma su ijunansu sun sani, amma saboda munafurci ba za su fito su faɗa ba. Yanzu ana bani labari, kamar yadda za ku ga suna yin wannan abin neman duniya, sai a ce wane sharu ne, wane sharu ne. Wannan sharubtaka siyar da ita fa suke yi, kasuwanci ce, kasuwanci ce. To an ce wata rana wasu sun je wajen wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙa, sai ke tambaye ya sunanku, sai ɗaya ya ce da shi sunana sharu, sai ce a'a kai, ba sana'a ka nace ka gayan ba, sunanka. A ce sharutaka sana'a ce, kasuwanci ne kawai. To wannan wasa da addini, wannan cin amana al'umma, Allah ba zai taɓa barinsa ba. Da yawan mafiya marasa gaskiya sun san ba su da gaskiya har a cikin rawukansu. Shine Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Gaskiyar da ake gaya musu a fili suke nuna ba su yadda ba, amma wallahi har a cikin zuciyarsu sun san gaskiyar da ake gaya musu gaskiya ce. Allah ya kiyaye. Laqad alimtum, ay kun san, ma haula yantiquna, waɗannan gumakan ba sa magana. To sai Annabi Ibrahim ya samu gaɓar karyawa. Daman abin da ake so su fito da bakin su su faɗa kenan. Sai ya ce me?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
To a nan take sai Annabi Ibrahim ya ce to afata abuduna min dunillahi, yanzu kwa ke bautawa wani koma bayan Allah, ma la yanfa'ukum, wanda baya amfanar da ku, shay'an, da wani abu, wala yadurrukum, kuma baya iya cutar da ku ko ya hana muku cuta. Kenan yanzu da bakin ku kun faɗi abin da kuke bautawa baya iya amfanarwa kuma baya iya kare cuta. To yanzu ya kamata a yi haka? Kaga bai kamata ba a hankali.
Duk wanda zaka bautawa ya kamata ya zama yana iya amfanar da kai kuma yana iya kare ka daga cuta. Amma in ya zama ba zai iya amfanar da kai ba kuma cuta za ta taho ba zai iya kare maka ba, to wallahi bai cancanci bauta ba. Shi yasa Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka yadda ka bautawa abin da baya iya amfanar da kai kuma baya iya kare ka daga cuta. In kwa kai haka, wallahi ka tabbata azzalimi. Shi yasa a wata ayar Annabi Ibrahim ya ce da su lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya baba, me yasa kake bauta abin da baya ji, baya gani, baya tsina maka komai? To amma Allah shi yana amfanarwa kuma yana karewa daga cuta. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan Allah ya nufo ka da alkhairi, ba wanda ya isa ya hana. Idan Allah ya nufo ka da sharri, ba wanda ya isa ya kawar. Da haka Allah shi kaɗai ya cancanta a bautawa, domin shi yake iya amfanarwa kuma shi yake iya kawar da cuta ga duk wanda ya so. Su da haka Annabi Ibrahim sai ya isa musu da wannan gagarumin saƙo na nuna girman Allah da buwayarsa da cancantarsa da bauta da kuma nuna gazawa da kasawar gumaka. To anan ne sai Annabi Ibrahim ya ce uffin lakum, tir da ku. Kalmar uffin kamar yayi musu tsaki ko yayi ajiyar zuciya, domin malamai suka ce kalmar uff kalimatu dajar ce, kalma ce da take nuna kosawa. Ba dole bane sai ta zama sauti, tana iya zamowa aiki. Yanzu da zaka ce kaico ko ka ce kash, duk ta shiga uffin, wacce ita ce gwargwadon kalmar da Allah ya ce kar a nuna wa iyaye ko kar a gaya musu dan kosawa da su idan sun maka wani abin da bai maka daɗi ba. Wa wasainal insana biwalidayhi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu Uffin.
uffin.
Nan Annabi Ibrahim sai ya ce da su uffin. A wata ariya wallazi qala liwalidayhi uffin lakuma ata idanini. To wasu malaman suka ce cewa kar a ce wa iyaye uffan, wannan cikin abin da ya shafi mu'amalar duniya ne tsakanin kai da su, ba wai in sun yi ba daidai ba. Idan iyaye suka yi ba daidai ba, ana musu wa'azi. Domin cewa uffin lakum, Annabi Ibrahim ne ya gaya musu, suwa? Babansa da mutanen garinsu. Ma'ana ya nuna musu kaico, in ku haka ne abin da kuke ba daidai bane ba. Kuma duk da akwai mahaifinsa a ciki, domin idan mun koma baya a farkon kissa, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun, cikin maganar hadda babansa. To anan a dunkule sai ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, kai can ku da duk abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, kun gajiya kun kasa, shi ma ya gajiya ya kasa. Afala taqilun, yanzu ku ba za ku yi hankali ba ku gane cewa wannan gumakan ba abun bauta bane, ba su cancanta a bauta musu ba, ku gane cewa Allah shine abun bauta, shi ya cancanta a bauta masa? Wannan shine abin da ya zama wajibi a gare ku ku aikata. To saboda lokaci dole anan za mu tsaya. Sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkan damuwoyinmu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'anmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah dukkanin wanda ba su da lafiya cikin mu ka ba su lafiya. Allah dukkanin waɗanda suke da wata bukata ta alkhairi ka santa, Allah ka biya musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan ita ce tambayar matan nan.
Ina amsa a jiya da wannan aka.